Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato wannan mutumin da kuke kallon hotonsa kusa da ni, sunansa wato Bala, wannan tsohon. Aka ce wai ɗan jihar Bauchi ne yanda ya riya ya faɗa, wallahu alam. Wato wannan mutumin ya yi alaƙa da matar banza barkatai bila adadin. Ya yi alaƙa da matar banza bila adadin, kuma duk matar da ya yi alaƙar banza da ita, to sai ya hoton banza da ita. Wato wasu matar ya alaƙa da su ne tun wato shekara na 2000 daidai. A duk ya ɗora a shafinsa, kaga kusan shekara 24 yanzu kenan. To yanzu sai ke ta bankaɗo hotunar matar da ya alaƙar banza da su ɗin. Wasu daga cikin matar da ya alaƙar banza da su an gano su, wasu aka ce sun yi aure, wasu sun haifi 'ya'ya, wasu an gano cewa ma sun mutu, amma duk gashi yanzu ya bankaɗo hotunansu. To wannan abin da yasa nake so yi magana akan wannan, ya zama darasi da izina ga wato yara mata, su wato ɗauki darasi. Yanzu kina hotunar banza da saurayi, kina bidiyoyin banza, to ki sani bayan shekara 20, 30, 40 kin haifu, wato kin yi jikoki, to wallahi za su sake bankaɗo wannan hotunar banzan da kika yi. Wallahi ‘ya'yanki sai sun gani, sun yi Allah wade, sun yi miki Allah ya isa, kai sai sun yi baƙin cikin kasancewarki mahaifiyarsu da tozarta sun da kika yi. Wato za a bankaɗo hotunan, wallahi ‘ya'yanki sai sun gani, jikokinki sai sun gani. Kai wata rana kina kabari za a bankaɗo hoton ko wannan bidiyon banzan da kika yi, ana Allah wade, ana tsine miki albarka. Za ki so haka? To in dai ba za ki so haka ba, to ki kame mutuncinki, ki daina hotunar banza da bidiyoyin a banza, saboda wallahi tarihi zai taskance sai lokacin da kika tsufa, lokacin da ba za ki so abin ya bayyana ba kuma sai ya bayyana. Sannan kuma ƴan uwa ku duba, wato wasu hotunan ya yi posting ɗinsu ne fa tun shekara na 2014, amma yanzu Facebook ya sake mai bankaɗo wato wannan abun da ya posting ɗin. Saboda Facebook na da wani abu, in dai ka ɗora wani abu a Facebook, to kowane shekara sai sun sake bankaɗo maka wannan abun. Wallahi wannan abun na ban tsoro. Idan Facebook duk abun da kai posting duk wani shekara sai sun sake bankaɗo maka wannan abun, to ina kuma ga kotun Ubangiji? Wallahi duk abun da ka aikata sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna maka shi. Za a nuna maka shi a hoto, a bidiyo, a rubuce, baka isa ka ƙaryata ba. Idan Facebook duk wani shekara sai sun bankaɗo ma abun da ka aikata, ka gani kamar da kai a posting, to haka ma duk abun da ka aikata wallahi haka Allah zai bankaɗo maka shi a kotunsa, sai ka gani, ba yadda za ka yi ka ƙaryata. Sannan ƴan uwa ku duba ku ga wannan mutum fa shekararsa 74 yanzu aka ce a duniya, amma baya nadamar abun da yayi. Wato yana posting, yana nuna ma shi wannan abun da yake nishaɗi ne. To dama akwai ka'ida da ake cewa man shabba ala shay'in shaba alaihi. Duk mutumin da wato ya girma akan wani abu, ya saba wa kansa da wani abu tun yana saurayi har ya girma, to akan abun zai tsufa, akan abun zai tsufa. Kuma wallahi idan wato bai yi wasa ba, akan abun zai mutu, ya je kuma ya tashi akan abun ranar tashin alkiyama. Da haka bawan Allah, kakka saba wa kanka da wani aikin sabo, saboda idan ka saba wa kanka da wani aikin sabo, to da wato wannan aikin zaka girma da shi, zaka tsufa akai, zaka mutu akai, zaka tashi. Muna fata Ubangiji Allah kare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.